Nan tsaye a wurin, jikinta duk yayi sanyi, ji take tamkar an zare mata lakan jiki. Motsi ƙwaƙƙwara ta kasa yi, sai juya kayan hannunta take. Numfasawa ta sauke a hankali tana dafe ƙirjinta kamin ta ce a sarari, "Wannan wanda irin yaro ne? Muhammad ba shi da kunya sam, ni ce yake ma wannan abun. Wannan ai iskanci ne da me ya kama. Matan shi fa ya kira ni." Tsaki ta ja, bai san wannan zancen ba ne. Ai da na auri Muhammad gwara. Jin motsin ta ji kamar nashi, wannan yasa ta zabura tana nufan mirror haɗe da fiddo da kayan da ya bata. Bra ta fara sakawa, wanda cike da mamaki tana fiddo da idanuwanta waje. Wa'au, har size ɗina ya sani. Wannan yaro tatacce ne, bai da kunya sam. Ji yanda yake mun tun ban amince masa ba, to ina ga na basa kai. Tsaki ta ɗan ja ta yi ajiyar zuciya. To ke sai ma kin basa kenan? Haba ai ko da na cika babbar kawai kuwa. Ta yi magana a sarari tana ci gaba da sa kayan cikin sauri, tana yi tana kallon hanyar fita kar ya shigo mata. Daga ƙaramar mayafin jallabiyar ta nan ta ɗan yatsuna ɗan mitsilin bakin nata tana faɗin, "Ni ce zan sa wannan ƙaramin mayafin?" Ɗaya hijabin ɗin da ta yi nan ta ga za ta munana kanta idan ta sa shi, wannan yasa ta nufar zip ɗin tana kai hannu za ta buɗe. Nan ta ga ya ja ta ya buɗe da kanshi, ji ta yi yana fidda ƙara zizi. Wani irin ja baya ta don ta tsorata, tana rintse idanuwanta haɗe da ƙwalla kiran sunan Muhammad. Muhammad Fulɓe da bata shirya faɗi ba. Kafin ƙiftawa ta ji har ya shigo a hanzarce yayo inda take tsaye. "Fulɓe, me ya faru? Me ya samar min ke?" Kunya ne ya kama ta fahimtar da ta yi zip ɗin ne ke buɗewarsa yake haka. Hararar shi ta yi tana kau da kanta gefe. Bata ce da shi komai ba, ta nufi zip ɗin tana kai hannunta ciki haɗe da ɗaukar wani ɗan madaidaicin hijab ƙarami, don irinsu ne duka ta ga a gurin. Dariya ya gintse da ya fahimci dalilin ihun nata. Nufo ta yana ɗaura kansa a kafaɗanta yana ɗaukowa a hankali saman kunnenta yana cewa, "Fulɓe, me yasa kike hantara ta yanzu? Kin daina so na ma, me yasa?" Janye jikinta ta yi daga gyara hijab ɗin tana sawa a fuskarta. Nan take ya ga ta yi masa kyau tamkar Balarabiya. A Larabawan ma masu kyawun na ƙarshe. Idanuwan shi ne ya sauka akan bobs ɗinta da suka cicciko suka yi tir, da ganin su kasan sun wadata da cikar ruwa da tuwo. Wani irin abu ne ya ji ya tsirgar masa wanda ya yi saurin rintse idanuwan shi. Zuciyar shi na jin kamar ya haye ta nan take. Hannun shi ya kai yana marin gefen fuskarsa a hankali haɗe da cewa, "Fulɓe ce fa kai Muhammad, Fulɓe ce fa." Kallon kana da hankali ta yi masa kamin ta ba sa amsa da, Ba kai ne bana so ba, halinka ne bana so Muhammad." Tana faɗin masa haka ba tare da ta yi duba ga halin da yake ciki ba. Ko da ta fahimta ya tafi wani tunani sai ta rabu da shi. Sai da ya ɗau kusan minti 1 sannan ya fito da sauri ya biyo bayanta, don sai a lokacin ya ji abin da ya hayo ya sauko shi. A farfajiyar gidan ne ya hango ta, tuni ta shige motar da suka zo tana zaman jiransa. Wanda cike da takun kasala, jijiyoyin jikinsa duk sun tsagaita da aiki sosai. Yake jin wani irin yanayi na daban da bai taɓa jin ba dangane da ita sai yau. Buɗe motar yayi yana shiga, hannun shi yasa yana sa key haɗe da juyowa yana shirin mata magana. Nan ya ga gaba ɗaya hankalinta na kan wajen window, bata ma tanka shi ba. Shiru yayi yana tsayawa haɗe da sha'afa da kallonta. Ita kuwa Fatima ta cika ne ta yi bakam tana zaman jiran ta ji ya fice da su daga gidan. Shiru shiru ta ji yasa juyowa tana shirin masa magana. Yanda ta ga idonsa duka ya zuba a kanta ne yasa ta tsorata. Gabanta ya ce dam, wayyo na shiga uku na Muhammad, dawo min da bara, wayyo Allah na Muhammad, dawo min da Muhammad ɗina na da. Sai ka ce wacce aka yi maka bishara da mutuwa, ko da yake dama ni na san mutuwa zan yi, na ji mutuwa zan yi. Ka ji wani labari game da ciwo na ne? Muhammad, na faɗa maka dama ni ba mai tsawon rai ba ne. Ta yi magana hawaye na zubo mata shar, dama ita akwai ta da saurin kuka. Tana ruwan ido, sam bai ji magana da take yi ba duka, shi dai ya ga idanuwanta na ɗigar da hawaye. Muhammad na waya, Muhammad na waye taɓa min kai? Ciwon Fulɓe na waye taɓa min ke? Ciwon ne ya tashi ko ciwon baki ne? A'a, ta yi magana tana share hawayenta, mu tafi ka kai ni gidanmu. Gidanmu dai ba ke, ba gidanku ba, gidan Daddy zan kai ki yanzu. Kallon ban fahimta ba ta yi masa, wanda zai sai juyar da kanshi ya cike da miskilanci yana fara direbin haɗe da ficewa daga gidan. Haushi ne ya kama ta. To waye zai gwada wa miskilanci? Ta yi magana ita ma tana juyar da kanta gefe guda kamar ba ta son ta yi masa magana. Tafiya suke babu wanda ya kuma tanka wa ɗan uwansa. A haka har suka isa gidan Alhaji El Dawud. Kallon shi Fatima ta yi cike da mamaki kamun ta ce, "Ba gidanmu na ce ka kai ni ba?" Hon yayi bai ma bata amsa ba, wanda hakan ya ƙara kular da zuciyar Fatima.
Ita ne zai gwada a miskilanci? A farfajiyar katafaren gidan ya ja ya tsaya yana juyowa haɗe da sakin mata wani ƙayataccen murmushi. Yana lumshe idanuwan shi haɗe da buɗe su yana ware su bisa kyakkyawar fuskar ta. Oh, wai magana kike yi? Wani irin kallo ta masa kamin ta ce, a'a, ba magana nake ba, haka bakina yake. Tana faɗa masa haka ta buɗe murfin motar tana ficewa. Wani irin numfashi ya ja yana saukewa yana kuma wa Allah godiya da ya bashi Fulɓe. Fitowa ya shi ma yana bin bayanta, wanda saka ƙafa kawai take, bata san ma ina za ta nufa ba. Taku uku cikin sassarfa ya ci mata. A tare suka isa falon Hajiya Suwaiba da ta cika dining area da kulolin abinciccika. Ni kam nace duk saboda surukata za ta zo ne aka yi hakan. Isowansu falo ya sa Hajiya Suwaiba da ke sanye cikin wani irin dandatsatsen leshi maroon ta taho gare su fuska ɗauke da fara'a. Oyoyo, abin da ta faɗa kenan tana kai hannunta haɗe da ɗan shafa gefen fuskar Fatima tana cewa, Fatima, ya jikin naki? Kin ji sauƙi ko? A hankali ta ɗaga masa kai tana cewa, Mommy, an tashi lafiya? Lafiya lau baby na. Muhammad ta kira sunan shi tana shirin masa magana ne ya gaishe ta. Amsa shi ta yi cike da so da kulawa kamin ta kama hannun Fatima ta nufi ɗaya daga cikin kujerun falon suka zauna. Nisawa Hajiya Suwaiba ta yi tana fara magana da cewa, Fatima, daga yau ki ɗauke ni a matsayin mahaifiya kuma suruka. Nan gidanku ne, don Allah ki saki jikinki kamar an zama ɗaya. Wani irin jin dirindim ta yi ƙirjinta ya buga mata. Suruka kuma? Su ita Muhammad ya shanye mata zuciya kenan? Fatima ke magana ita kaɗai a zuciyarta. Shi kan Muhammad Fulɓe sai murmushi yake, gaba ɗaya hankalin shi nutsuwar shi yana kan Fatima. An jima idan kin ɗan yi bacci kin huta za mu shiga ɓangaren Grandma ku gaishe ta da ta ganki. Wacce? Ai ba sai kun zo ba, ga nan na biyo ku. Su duka suka ji muryar Grandma ya katse su, daga ji ka san da fitina ta shigo. Duk duniya ba Muhammad Fulɓe bai da abokin da ya wuce ka sa Aliyu Haidar, wannan yasa muke son ji daga bakinka. Shin da gaske ne auren Muhammad Fulɓe ko kuwa magana ce ta mutane? Tabbas da gaske ne, babu maganar zancen mutane. Muhammad Fulɓe ya yi aure. Wani irin firgita Fatima ta yi da take zaune. Tana mai da hankalin kanta ga TV ɗin da ake tattaunawa da Aliyu Haidar. Ni ɗin yaushe? Miƙewa tsaye ta yi wanda suka miƙe su duka. Dafa ta Hajiya Suwaiba ta yi saurin tana ɗan shafa kafaɗanta da alamun rarrashi. Ki yi haƙuri Fatima, kina halin ciwo aka yi komai. A yanzu ke mata ce ga Muhammad, ba ƙarya a cikin zancen nan. Wani irin ƙwalla ne ya hau gangaro mata yana sauka a fuskarta. Wannan ta rasa na menene, farin ciki ko akasin haka. An yi mata gori, an yi mata shagwaɓe iri-iri akan rashin aure. Yau gashi da yake komai nufin Allah ne. Wannan shine dalilin da yasa ta kuka. Na biyu, aurenta da Muhammad Fulɓe. Tabbas tana son Muhammad Fulɓe a zuciyarta, amma ta yaya za su yi zaman aure da Muhammad da take masa kallon yaron da ta girmewa? Wasu zafafan hawaye ne suka ci gaba da sauka a fuskarta. Suka ci gaba da saukar mata. Me haƙuri ke Suwaiba, ban wuri, ina Muhammad ɗin yake? Grandma ta yi magana tana isa gaban su duka. Kallo ɗaya Muhammad ya yi mata ya kawar da kansa cike da miskilanci don ya san jarabar ƴar tsohuwar. Dole sai dai ka zaɓi ɗaya cikin biyu, ka rabu da wannan ƴar talakawan ko kuma ka auri Labiba, ka haɗa su duka ka aura. Hajiya Suwaiba ne ta buɗe baki tana mararrata da son rarrashin Grandma. Hajiya, yi min shiru Suwaiba, kun ji dai me nace? Tana faɗin haka ta fice daga falon fu tana tafe tana ɗingisa ƙafa. Wani irin sabon kuka Fatima ta sa har da shashsheƙa, wanda su duka sun san dole ta yi. Da me za ta ji? Muhammad da ya aure ta ba tare da saninta ba ko kuma da wannan tsohuwar? Mommy, ki shirya Fulɓe, a gobe za mu bar Najeriya, ba zan zauna Grandma ta ci gaba da ci mata mutunci ba. Muhammad, Hajiya Suwaiba ta kira sa, ka yi haƙuri ku zauna a nan, zan san yadda zan yi, komai zai daidaita insha Allahu. Amma babu zancen auren Labiba insha Allahu, Fulɓe ce dai taka. Muhammad da murmushin da bai shirya yayi ba, yanzun nan da anjima Hajiya Latifa za ta zo nan don gyaran amarya. Za ta zo ta gyara mun Fatima ciki da bai ɗinta. Gyaran amarya kuma? Mom, ina ta ga lafiyar da za a yi mata gyara? Ni a barta kawai mom, ina son Fulɓe a haka. Kuma ko ta yi gyaran amare ko bata yi ba, ita ɗin mai kyau ce. Muhammad ya yi magana yana kallon Hajiya Suwaiba da tunda ya fara magana take murmushi har ya gama. Muhammad, na san Fatima tana da kyau dama ai. Amma Hausawa sun ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka. A nan Fatima za ta zauna har tsawon sati ɗaya. Ta ci gaba da shan magungunan ta tukuna, idan jikinta ya ƙara sauƙi sosai sai ka fara shirin zama. Wurin zama da kuma komai da ake yi wa ƴa mace na aure, lefe da dai sauransu. Wurin zama mommy, ai ni ina da wurin zama na. Kuma lefe a yau in dai za ku bani Fatima za a kawo muku.
Hannunta Hajiya Suwaiba ta sa a saman goshinta tana rufe idanuwa na, "Wayyo ni Muhammad ya dame ni." Shafa fuskar da ta yi ta yatsunta da suke walwali da zoben zinare. "Muhammad, ka bari sai Fulɓe ta ƙara jin sauƙi." Buɗe baki ta yi zai magana, a nan ta katse shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Don dole ta yi shiru sakamakon ganin Hajiya Suwaiba ta kama hannun Fatima tana nufar sama da ita. Da ido ya raka su yana jin babu daɗi shiga ba zai yi shi fa ba zai yi haƙurin yin nisa da Fatima ba tunda har ta zama tashi a yanzu. Ficewa yayi daga falon yana shirin barin gidan baki ɗayansa. Wurin madaidaitin bed wani madaidaicin bedroom Hajiya Suwaiba ta ajiye Fulɓe akan cewa a nan za ta zauna har zuwa lokacin da suka ga ta warware. Sam hankalin Fulɓe ya ƙi kwanciya. Tsawon wannan lokaci idanuwanta na tsiyayar da kwalla. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya tayarwa da Hajiya Suwaiba. Wayarta ta ɗaga tana kiran Rabi da a yanzu sun daidaita kansu. Alhamdulillah, nan take sanar mata da yanayin da Fatima ke ciki. Rabi ne ta ce a bata su yi magana. Ai ko nan ta miƙa mata wayar cike da muryar ban baki da rarrashi. Rabi take rarrashin Fatima, wanda nasiha da take mata sosai yayi tasiri a zuciyarta. "Fatima, ki kama kanki, ki tattali mijinki. Wallahi kin sani zawarci bala'i ne, masifa ne. Kar ki guje ma Muhammad saboda wani ɗan ƙaramin dalilin naki. Muhammad miji ne da kowace ƴa mace za ta so mallakar shi a matsayin miji. Ki sani a lokacin da kika ƙi Muhammad, wallahi a wannan lokacin ne wata ta ga mijin aure za ta so shi. Musamman wannan zamani da muke ciki da mai shi ake yi. Ki nutsu, ki kama kanki, ki yi masa biyayyar aure. Ina yi bari na bari, ki zauna da Muhammad, kar ki cutar da shi. Kar ki cutar da ɗan mutane saboda yana zazzafan son ki. Nan da sati ɗaya zaki tare a gidan Muhammad Fulɓe. Mu da sauran ƴan uwa da dangi za mu fara isa gidan nasa. Daga baya Hajiya Suwaiba za su kawo ki. Ki nutsu a yanzu, ke mijinyaciya ce. Kar ki nemi tada mana da hankali, dama ke kan da ya kai kanki baki ɗaya." Nisawa Fatima ta yi tana sauke ajiyar zuciya kamin ta ce, "To Adda Rabi, yanzu ina Adda Atika?" "Wata Atika da tunda aka kai ki asibiti muka ne ba mu ƙara sa ta a ido ba, tana can tana gantalinta, ko ciwon ki bai sa ta saduda ba." Shiru Fatima ta yi kamin ta ce, "Ina su Adda Maimuna?" "Ga su nan tana faɗin wai na yi maki faɗa da nasihar zama da mijinki lafiya." Murmushi Fatima ta yi tana ‘yar dariya kan ta ji muryar Rabi tana cewa, "Kin san ko Rumaisa'u ta dawo?" Saurin miƙewa Fatima ta yi tana fiddo luluwan idanuwanta waje kamin cike da muryar kuka ta ce, "Adda Rumaisa'u ce ta dawo? Tana ina? Yanzu ta fita, shine bata ce tana son gani na ba." "In ji wane ya faɗa miki hakan, Fatima?" Rabi ta katse ta tana ba ta amsa. "Mijin Rumaisa'u Dr. Sagir shine ya duba ki, ta kuma ci nasarar gano ciwon naki. Yanzu haka ya bar ƙasar nan. Muhammad ya biya masa komai zuwa Indiya don nemo maganin ciwon naki. An Adda Rabi, idan ta dawo ki kira ni mu gaisa." Ta faɗa mata magana haka tana miƙa wa Hajiya Suwaiba wayar. Amsa ta yi suka ci gaba da tattaunawa da Rabi, yayin da ita kuma Fatima ta faɗa duniyar tunanin rayuwarsu da yanda baba ya kori Rumaisa'u a gidansa. Aurenta ma a rugar su Mama Uwale aka ɗaura. Don ita Rumaisa'u lokacin da ta ga kowa rashin ji, ta fi kowa rashin ji a gidan, har Atika a bayanta take. Korar da baba ya mata ne yasa ta yin fushi da kowa na dangin nata ta bar su. Ta yi gaba tsawon shekara kusan 9, sai a yanzu ta waiwayo su. Tabbas baba ya yi nadama, don har kuka sai da yayi, ya kuma roƙi duka 'ya'yansa yafiya. Su ma haka duk sukan yi nadama. Ita ma Atika babu alamun nadama na ci gaba da yawon iskancinta take. Kamar ma yanzu take a ganiyar yinta. Yau kwanan Fatima ɗaya a gidan Hajiya Suwaiba, wanda a yanzu ta saki jikinta sosai da ita. Tare suke komai har kicin. A wannan lokacin ma sun gama breakfast ne Fatima ta shiga da kayan kicin. Hajiya Suwaiba ne da Fatima suka ga ana shigo da akwatuna dozin dozin, wanda gefe da gefen ado golden ne aka yi masa. Duk girman tsakiyar falon nan sai da suka cika shi dam da shi. Tsakanin Hajiya Suwaiba da Fatima kowa ya rasa bakin magana. Shigowar Muhammad Fulɓe ya ba mu Hajiya Suwaiba damar tambayarsa da cewa, "Muhammad, wannan akwatunan fa?" Zama ya yi a ɗaya daga cikin lintsuma-lintsuman kujerun falon kamin ya lumshe idanuwan shi yana buɗewa. A hankali ya ɗan cije lips ɗin shi na ƙasa. Jin shirin nasa ya sa Hajiya Suwaiba ƙara tambayarsa da cewa, "Muhammad, lafiyanka kuwa?" Buɗe idanuwan shi yayi a hankali yana faɗin, "Na zo tafiya da matana ne, ba dai akwati ne da komai ba, to na yi mata gida kuma za mu zauna a low cost. Bana buƙatar komai daga gare ku, ni dai matana kawai nake so." Dariya Hajiya Suwaiba ta danne da yake ciyo ta, haka ita ma Fatima, don tabbas yau ta ƙara gaskata da ta auri yaro. Wannan gwanɗaman haka sun ta yi ta juya ta bar gurin, ta bar shi da Hajiya Suwaiba. Falon Momi Suwaiba ta isa, inda ta ci gaba ta tadda Hajiya Latifa na kwaɓe-kwaɓen haɗin da za ta mata. "Sannu da ƙoƙari mama," ta yi maganan tana zama a gefenta. "Yauwa Fatima, ki kasance cikin shirin ki, nan da minti 30 za mu fara.
To Fatima ta ce mata tana kai hannunta haɗe da ɗaga wayar Hajiya Suwaiba da yake ruri. Dan ta san Khadija ce da suka yi zaton zuwa ta duba ta. Sanar mata ta da ta iso gidan Marshal Dawud, wanda ya sa ta aikawa don a taho da ita. A falo kuwa Hajiya Suwaiba ta ga naci wurin Muhammad, Lukman da Aliyu Haidar, don ashe su ne suka sayo akwatunan ajiya suka sa aka yi masu haɗin komai na amare tun daga Dubai. A yau ya iso shine har sun taho da shi a ba su amaryarsu. Murje idanuwa Hajiya Suwaiba ta yi musu ta uwar zamani ita ce sam sai fulɓe ta ƙara samun sauƙi. Suna a haka ne sai ga Khadija ta shigo falon, wata ma'aikaciyar ta yi mata jagora. Da sallama ta shigo falon cikin nutsuwarta, komai nata a tsaftace. Sunan ba masu kuɗi ba ne, amma ita mace ce mai tsafta sosai. Wani doguwar riga ce a jikinta atamfa mai arha, sai mayafinta 'yan 2,000 zuwa da 500. Flat shoe ne a ƙafarta 'yan 1,500, sai 'yar jakarta mai kyau irin London use ɗin nan. A'a, har kun iso, cewar Hajiya Suwaiba tana ƙara faɗaɗa fara'arta. To dama Khadija haka kawai ta yi maka harka, ballantana kai kai mata. Nan ta hau washe musu baki tana isowa haɗe da zama. Gaishe da Hajiya Suwaiba ta tana gaishe da su duka. A nan ne fa daga zamanta magana ta dawo farko su wai a cewansu ta shiga ta fito musu da Fatima yanzu. Dariya ta dinga yi tana faɗin ai mu haka ba zai yiwu ba. Ai hakan ba zai yiwu ba. Dariya ta dinga yi musu na faɗin ai haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Sun fi minti 30 suna gardama, wanda daga ƙarshe Hajiya Suwaiba ta ba su wuri ta bar su da Khadija, a cewanta in ta ga mata shigo. Ci gaba da Muhammad don tuni ta musu iyaka da shigowa inda Fatima take. Uwu abunka ga masu surutu, ba Lukman ba, ba Haidar ba, Khadija iyayensu ba. Nan falon ya gimtse, amma a haka Khadija ta gudu ta bar su, don duk abin da suke roƙa ba za ta iya musu ɗaya daga cikinsu ba. Don dole suka miƙe suna nufan farfajiyar gidan. Kira ne ya shigo wayar Muhammad, wanda sai da ta gama juya wayar ganin lambar Labiba ya ɗaga. Cike da muryar tashin hankali ya ji muryar mahaifiyarta tana cewa, Muhammad, kashe min Labiba za ka yi? Wallahi ata ta mutu sai mun yi shari'a da kai har gaban abada. Don yanzu haka muna asibiti an ba mu gudu, an ce hypertension ya kama ta, idan wani abu ya same ta ni da kai ne. Tana faɗin haka ta datse kiran. Kallon wayar ta sayi kamin Aliyu Haidar ya tambaye shi lafiya. Ɗaga masa kafaɗa yana cewa nothing. Okay. Nan suka shiga motarsu suna barin gidan Marshal Dawud.